Sauraron mu a daidai wannan lokaci, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu nasarori a sassa daban-daban da zakwakuren sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu akan wasu tarin 'yan tada kayan baya, musamman ma a yankin Makalondi da kuma yankin na Tilaberi, inda suka kashe 'yan tada kayan baya masu yawa da kuma kama sama da mutum 19 tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai. Sannan kuma haka zalika dai za mu ƙara garzayawa zuwa can yankin jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, a ƙaramar hukumar Tsafe, inda 'yan bindiga suka sake sanya wa al'ummar wannan yanki kuɗin haraji matuƙar idan suna buƙatar kwana lafiya da kuma ci gaba da girbe amfanin gonakinsu, dole sai sun biya wannan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji kafin a sahale musu su ci gaba da gudanar da amfanin girbe amfanin gona. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun wayannan rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan masu sauraro, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha.
Jamhuriyar Nijar, ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce dakarun ƙasar sun yi nasarar kashe 'yan bindiga bakwai tare da kama wasu 17 yayin da suke sintiri wato a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Hukumomin sun ce sun kama makamai, yayin da kuma wasu bayanai ke cewa mayaƙan sun fara wani yunkuri na lalata hanyoyin mota ta hanyar amfani da bom na gargajiya a yankin Makalondi cikin jihar Tillaberi. Rahoton Tchima Illa Issoufou.
Hare-haren na haɗin gwiwar dakarun tsaron na FDS a jamhuriyar ta Nijar na da nuhin tabbatar da tsaron yankunan ƙasar, musamman a yankunan Liptako, da kuma kare al'umma. Waɗannan ayyuka da suka haɗa da na soja da na 'yan sanda na da zumar daƙile barazanar 'yan bindiga, tabbatar da tsaron yankuna da sarrafa haɗurran ababen hawa, yayin da wani lokaci kan haɗa jama'ar yankin ta hanyar kwamitocin sa ido da bayanai. A cikin wannan tsari ne ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da wannan aiki da ta kira da gagarumar nasara da dakarun ƙasar suka samu ta kama 'yan bindiga 17 a yayin sintirin da suka gudanar a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Da haka kuma, in ji sanarwar hukumomin tsaron, dakarun sun kashe 'yan bindiga bakwai a wani yanki na jihar Dosso ta ɓangaren iyakarta ta kudu. Haka kuma an yi nasarar cafke kayayyaki da dama a hannun masu wuta da ƙayar baya, yayin da bayanai ke nuna yadda masu irin wannan aika-aika suka fara yunƙurin lalata hanyoyin mota ta hanyar amfani da bam na gargajiya a karkarar Torodi da Makalondi a jihar Tillaberi, kamar yadda sanarwar ta ambato. Wannan wani yunkuri ne na datse hanyoyin zirga-zirga da gadodi da nuhin haddasa rudani da fargaba a zuciyoyin al'umma, wanda wasu suka kitsa daga ƙetare da zumar yi wa Nijar tarnaƙi a fafutukar neman 'yanci da ta sawa gaba, a cewar hukumomin. Tuni dai kuma jami'an tsaro a sashen kula da gyaran hanyoyi a ma'aikatar tsaro suka kaddamar da ayyukan gyare-gyaren hanyoyin da lamarin ya shafa.
Rahoton Cima.
Wannan kenan kaɗan kai tsaye daga cikin irin nasarori da muka ɗan tsakuro muku akan irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu. Bari kuma mu koma can yankin jihar Zamfara, inda kuma a nan ba nasara aka samu ba, an ƙara jefa wasu al'umma ne dai a cikin masifa, inda 'yan ta'adda suka kaɓa sababbin haraji a garuruwan yankin Zamfara. Rahotanni daga yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara sun tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun ƙara bijiro da hanyar zaluntar mazauna wasu garuruwa a cikin jihar. Rahotanni sun tabbatar da cewa a halin da ake ciki, 'yan ta'addan sun ɗora haraji mai nauyi akan garuruwa da dama a ƙauyen Tsafe. Bakatsine ya wallafa a shafinsa na X cewa wannan na zuwa ne a wani lokaci da ake ci gaba da fama da taɓarɓarewar tsaro a arewa maso yammacin ƙasar. Majiyoyi masu tushe sun shaida cewa ɗan jibga 'yan bindigar sun kakkaɓa al'ummar yankin ɗan jibga wato harajin kuɗi naira miliyan 8 a wannan ƙauye akan dole sai sun biya wannan kuɗi. An rawaito cewa 'yan ta'addan sun ce miliyan 4 diya ce kan babura biyu da jami'an tsaro suka ƙwace daga hannunsu. Wato dai in ji 'yan ta'addan suka ga 'yan al'ummar yankin ɗan jibga akan cewa miliyan 8 ɗin da za su biya, miliyan 4 diya ne akan baburansu guda biyu da jami'an tsaro suka ƙwace, don haka dole sai al'umma sun biya. Sai kuma miliyan 4 da suka alakanta da wani kuɗi da suka yi zargin wani matashi daga yankin ya ɗauka daga gare su. A taƙaice dai 'yan bindigan dai so suke a biya su diyya, wato kuɗi na farko dai na mashinan na baburansu guda biyu da jami'an tsaro suka ƙwace, sannan kuma kuɗi na biyu kamar dai a ce an yi wa ɓarawo sata kenan, tunda masu garkuwa da mutane suke zargin ɗan yankin ɗan jibga Ya musu awon gaba da kuɗi kimanin naira miliyan 4. A taƙaice dai masu garkuwa da mutane ne barawo ya sace musu miliyan 4, kuma suka ce dole sai 'yan wannan yankin sun biya. Don tilasta biyan kuɗin, 'yan bindigar sun tare mota ɗauke da buhuna guda 100 na wake tare da yin garkuwa da mutum huɗu a cikin motar. Rahotanni sun ce an ci gaba da riƙe su har sai an tattara kuɗin da suka nema. Daga nan ne suka amince za su sako motar da mutanen bayan kammala biyan waɗannan kuɗaɗe na miliyan 8 da suke buƙata a ba su cikin gaggawa. Wannan haraji ba ɗan Jibga kaɗai ya tsaya ba, domin 'yan ta'addan sun ƙara ɗora haraji akan waɗansu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Tsafe, duk a yankin jihar Zamfara. A Kagana, 'yan ta'adda sun ɗora a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 4. A Bare-bari nan ma dai sun ce a ba su naira miliyan 4, sai kuma Kurin Ganwa da aka ɗora musu su biya kuɗi kimanin naira miliyan 40. Wato al'ummar garin Kurin Kanwa su kuma kuɗi kimanin naira miliyan 40 aka ce su biya, matuƙar idan suna buƙatar zaman lafiya da kuma hana ci gaba da ɗauke-ɗauke a wannan yankin. Matuƙar in kuma ba haka ba fa, to fa 'yan bindiga sun ce to fa wallahi sun san halin su. Mazauna yankunan sun bayyana cewa suna shan matsin lamba daga 'yan ta'adda, kuma hakan ya jefa su a cikin firgici sosai. Sun yi kira ga gwamnatin Zamfara da hukumomin tsaro na ƙasa da su ɗauki mataki cikin gaggawa domin kare rayukansu. Sannan masu sauraro, kada fa ku manta, tsohon gwamnan jihar Zamfara wato Matawalle shine fa ƙaramin ministan tsaro, kuma amma duk da haka wannan bala'i yake ci gaba da ƙara ta'azzara a yankin Zamfara. Sun ce idan aka ci gaba da jinkiri, akwai yiwuwar ƙarin al'ummomi da yawa su faɗa ƙarƙashin irin wannan haraji, dole kuma barazanar garkuwa da mutane ya ƙara jefa dubannin al'umma cikin tashin hankali. Sai dai kuma duk da irin wannan matsaloli da 'yan bindiga suke yi fa, an samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga akalla sama da mutum 80 da suka bakunci lahira, amma dai a yankin jihar Kebbi, ba a yankin jihar Zamfara ba. 'Yan bindiga sama da mutum 80 sun gamu da ajalinsu yayin da suka gudu daga jihar Zamfara suka yi yunƙurin kutsawa cikin jihar Kebbi. Bayanai sun nuna cewa jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun hallaka fiye da 'yan bindiga 80 lokacin da suka yi yunƙurin kutsawa cikin jihar Kebbi ta iyakarta da Zamfara. Jaridar Aminiya ta tattaro cewa jami'an tsaron sun samu wannan nasara ne a wani mummunan artabu da ya faru a dajin Makuku. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin Najeriya sun tarfa 'yan bindigar ta sama da ƙasa a sansanoninsu da ke cikin dajin, inda suka yi masu ruwan wuta. Bayan wannan lugudan wuta, dakarun sojojin sun yi nasarar ceto mutane biyu da aka yi garkuwa da su. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan tsaro na ofishin majalisar zartarwa ta jihar Kebbi, Abdulrahman Zaga, ya fitar a birnin Kebbi. Bugu da ƙari, dakarun sojojin sun daƙile wani hari da 'yan bindiga fiye da 400 suka kai garin Riba, inda aka yi musu mummunar asara kafin su ja da baya da suka tabbatar da cewa eh, tabbas lamarin fa ya fi ƙarfin su. Wanda hakan ne dai ya sa suka ja da baya domin tseratar da rayukansu daga irin barin wuta da rundunar sojojin suke musu. Mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara kan harkokin sadarwa da dabarun mulki, wadda ya kira da suna Abdullahi Idris Zuru, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari. Ya ƙara da cewa nasarar ta nuna ƙwazon jami'an tsaro da jajircewarsu wajen yaƙi da ta'addanci a jihar Kebbi, kamar yadda gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa. Ya ƙara da cewa sojojin Najeriya na ci gaba da kai harare a dazuka da yankuna da ke kan iyaka, musamman a dajin Makuku, domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan tada ƙayan baya, domin wannan yanki ya jima yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Abdullahi Zuru ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar Kebbi na ci gaba da aiki tare da hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a a faɗin jihar. Wannan al'amari dai na wannan gagarumin nasara da zakwakuran sojojin suka samu ya gagarumin matuƙar faranta ran dubbannin al'umma akan irin wannan nasara da aka samu, domin fa tabbas wannan nasara yana ɗaya daga cikin irin nasarori da sojoji suka samu a cikin wannan sabuwar shekara, saboda sai da aka sheƙe sojoji akalla sama da mutum 80 waɗanda suka taso daga jihar Zamfara, inda suke yunƙurin kutsawa cikin jihar Kebbi a nan dajin Makuku, inda a nan ne dai suka gamu da ajalinsu sakamakon ɓarin wuta da kuma ruwan bama-bamai da zakwakuran sojojin suka tsaya saka musu inda babu gudu babu ja da baya, wanda daga bisani hakan ɓarin wutan ya tilasta wa zakwakuran sojojin, wanda ɓarin wuta ya sa 'yan tada ƙayan bayan suka gudu daga harin daga ɓarin wuta daga zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya.
Duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar gabatar muku a daidai wannan lokaci. Sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV domin ci gaba da samun wasu rahotanni kai tsaye da ɗumi su.